Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ne a sauke Alkur'ani wai shi an zub da jini, wannan ba musulunci ba ne. Ya iya yiwu cikin ganin damanka bayan mutane sun sauke Alkur'ani kana son ka faranta musu rai, ka ce to ga rago na baku, ku je ku yanka ku ci ku yi murna. Amma ba dole ba ne, domin an sauke Alkur'ani shi a yi a zub da jini, wannan ba dole ba ne. Idan duk wanda zai maida saukan Kur'ani dole shi an zub da jini, kenan an maida Alkur'ani matsayin gunki. Kuma idan wani malami ya ce kamar in an sauke maka Alkur'ani dole ne ka zub da jini, she ki ce da me shi ko ka ce da me shi ya ka maka hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda Annabi ya ce idan an karanta maka Alkur'ani ka dole ne ka zub da jini, ko ka maka ayan Alkur'ani wanda ya ce in an sauke maka Alkur'ani dole ne ka zub da jini. Wannan malaman 'yan bokaye ne su suka kawo wannan dabara domin hanyar da za su yi suna samun nama suna ci. Domin wasu malaman nan su suna da raguna da suke kiwo, idan aka zo a sauke musu Alkur'ani, domin an san su da wannan, suna da almajirai da yawa. Shi yasa an san malamin na da almajirai, idan wannan neman a mishi saukan Alkur'ani zai tattaro nashi da inashi ya zo wurin malamin ya ce malam na so a mai saukan Alkur'ani. To malamin kuma da dabbobi yana kiwo gidan shi, shi ce to dole shi an so rago. To kaga yanzu wurin wa za ta yi a so ragon? Wurin malam za ta yi a sai. Kaga na farko zai samu kuɗin rago kuma ya ci naman rago. Wasu kuma a'a, suna ganin cewa kaman idan an sauke Alkur'anin nan in ba a yanka wani abu ba, kenan kamar addu'an nan bai samu karbuwa ba. Wannan duka ba gaskiya ba ne, wannan duka ba gaskiya ba ne. Babu wani dalili nassi na Alkur'ani ko hadisi ko hadisi da'ifi da ya ce kamar idan an sauke maka Alkur'ani dole ka zub da jini. Idan mutum ka mai da haka, kenan ka mai da Alkur'ani ya zama to wani gunki kenan. Amma in dai ganin daman ka ne ke kaga kamar a'a, waɗanda da suka karanta mini Alkur'ani bari yi musu alheri, ba ka kulla cikin zuciyarka kamar dole ne a zub da jini ba, wannan wani abu ne daban. Amma a ce kamar wai idan an sauke Alkur'ani dole ne a zub da jini, wannan ba gaskiyar ba musulunci ba ne. Musulunci bai karantar da wannan ba, Annabi Muhammad bai karantar da mu da wannan ba. Qur'ani bai da alaka da wani zub da jini, saboda Alkur'ani ba gunki ba ne. To malaman 'yan boka da 'yan su dabaru su ne suka mai da wannan abin haka nan, shine abin na girma yana wasuwa yana wasuwa yana fansama har ya zo ya kai inda ya kai a yau. Ya shiga cikin kahon zuciyar wasu, ya zame musu kaman dole ne idan in an sauke mutum Alkur'ani ya zudda jini. Amma Alkur'ani bai da wani alaka da idan an karanta a zudda jini, wannan ba gaskiya ba ne. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani dalili da ke cewa kamar idan an karanta Alkur'ani dole a zudda jini ba, wannan karya ne. Malaman yan shubu da yan boka da yan bori suke neman nama su ci, suke neman su damfari bayan Allah ya sa suke haka. To shi aka samu wasu kuma su ba su yi karatu ba, saboda sun yarda da wasu malumma, saboda suna kaman waɗannan mutane malumma ne, sun yarda da su, suna ganin cewa malaman nan masana ne, ba su yi musu karya. To idan sun faɗi musu wani abu ko da ba daidai ba, saboda yanda suka yarda da su, sun tashi sun iske waɗannan mutane suna malanta a unguwarsu ko a garinsu, ga almajirai da yawa, akwai masu rubutu, akwai masu wanke rubutu, akwai masu karanta dala'ilu, akwai masu karanta hamziya, akwai masu karanta ishiriniya, akwai masu karanta kurtabi, akwai masu karanta daliya, ga sunan dai ana kiran shi malam sama malam kasa a unguwa, bai da sara, shine faridu fi darihi. Alhalin kuwa malamin subbu ne. To mutane ba san bambancin malami mai karantar da addini da malami mai harkar subbu ba. Shi yasa she malaman subbun shi aka mada su su ne malamai. Idan suka faɗi son zuciya ma shi ana ganin cewa tun da suna da sunan malanta, ana gani ana rubutu na Qur'ani gidan shi, almajirai na nan ga allo ga wani. Shi yasa duk abin da yake faɗi sai mutane saboda yanda an ka yarda da malantan shi, ana zargin cewa kamar a abin da ya faɗi nan daga annabi ne, alhali kuwa ba haka nan ba ne. To su ne wanda suka gaba suka gurbata mana ababa da dama cikin addinin musulunci yau, wanda yake bai da asali daga Alkur'ani ko daga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya iya muna.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.